Laifin da na yanke a saurayi na gaba. Dalilin abin da ya faru shine na yanke masa misalin ƙarfe 11 na rana, ranar Asabar, ranar Ladi kenan. Ya bani labarin zai yi aure tun ba yanzu ba. To ni kuma muna tare da shi, muna soyayya da shi har tsawon shekara 6, har ta kai ma ga an sa mana rana an fasa ni da shi. To an zo an min ma rana da wani, ya ce min ba wanda zan aura in ba shi ba. Na fasa wannan ranar saboda shi. Na fasa ranar nan saboda shi, shi kuma daga baya ya zo ya ce min zai yi aure, zai zo ya juya an bani, kuma na ƙi kowa saboda shi. Shine dalilin da ya sa na aikata masa wannan abu.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa. Wannan shine dalilin da ya sa ire-iren waɗannan matsaloli yake faruwa. Matsaloli na ga iyaye, musamman idan ana soyayya da 'ya'yansu tsakani da Allah har aka fito. Idan mutum ba shi da kuɗi ko kuma ba shi da wadata, sukan iya hana shi, musamman idan mutum yana da sana'ar hannu. Ba san cewa wahalar yau ita ce za ta haifar da jin daɗin gobe ba. Haka suke hana wato samari da 'yan mata su hana 'ya'yansu auren waɗanda suke so. Hakan ne yake janyo ire-iren waɗannan matsaloli da yake faruwa. Wannan baiwar Allah dai tana Kano, ita shine ta aikata wannan mummunar aikin, kuma yadda take nunawa ba ta yi nadama ba, duk da gashi nan ta riga dai da ta rasa, kuma wato sun yi biyu babu, waccan ma bata samu ba, ita ma bata samu ba. Menene ra'ayinku a game da wannan mummunar aƙida da kuma ta aikata da take nuna alamun cewa ba ta ma yi nadama ba? Ku faɗa mana ra'ayoyinku, bari in kunna muku ku ji asalin labarin har ƙarshe.
Maimuna Idris, Maigatari.
Shekarunki nawa?
25. Laifin da na yanke a saurayi na gaba. Dalilin abin da ya faru shine na yanke masa misalin ƙarfe 11 na rana, ranar Asabar, ranar Ladi kenan. Ya bani labarin zai yi aure tun ba yanzu ba. To ni kuma muna tare da shi, muna soyayya da shi har tsawon shekara 6, har ta kai ma ga an sa mana rana an fasa ni da shi. To an zo an min ma rana da wani, ya ce min ba wanda zan aura in ba shi ba. Na fasa wannan ranar saboda shi. Na fasa ranar nan saboda shi, shi kuma daga baya ya zo ya ce min zai yi aure, zai zo ya juya an bani, kuma na ƙi kowa saboda shi. Shine dalilin da ya sa na aikata masa wannan abu.
A ina kika samu wukar?
Na zo ne da ita daga gida, Maigatari. Na yi tafiya ne, na zo gurin biki. Da na taho gurin bikin sai muka haɗu da shi a nan ɗin. Kwana ɗaya. Ni dai na baro gida misalin 12. Ni kuma Allah na ƙaraso mai Kano ƙarfe 2 na rana. Mun haɗu da shi misalin ƙarfe 2 da 'yan mintuna. To mun haɗu da shi ƙarfe 2 da mintuna, muna zaune da shi lafiya ƙalau dai. Haka dai har dare ma dai nuna min kanshi yana ciwo. Sai na ce masa mu je in a siyo magani. Muka je aka siyo magani, da aka siyo magani ya zo sai na ce masa to ya ci abinci. Ya ci abinci ya sha maganin sai ya kwanta. Da ya kwanta har dare yayi ina tashin shi ma bai tashi ba, har gari ya waye ina tada shi, ina tada shi bai tashi ba. Har na tashe shi na ce masa ya tashi, lokacin fitar mu yayi, tunda 12 suke fita, 12 ne isfayarsa. Ina ce masa 12 ta kusa, tashi mu fita, bai tashi ba. Kawai to a nan sai na ɗauki wayarsa, na kunna wayarsa kenan. Kawai sai nake jin wasu voice ɗinsa haka da shi da wani. Kawai haka dai aka yana dai voice ɗin na ji ba daɗi. Kawai sai raina ya ɓaci akan wannan voice ɗin da na ji. Da na ji kawai sai na kashe wayar, sai na ajiye, sai na tashe shi, sai ya ƙi tashi. Kawai raina da ya ɓaci, kawai sai na rasa ma me zan aikata. To kawai sai na ina taho da wannan wuƙa kenan.
Wukar ta waye?
Wukar ainihin ta tawa ce na taho da ita, amma kuma da na taho da ita ɗin nan bayan ta ne zan yi. Yawwa, da na tashe shi bai tashi ba. Ita kuma wannan wuƙa dalilin da ya sa ma na taho da ita gurin bikin da zan taho ne da ita, na taho da wannan wuƙa. To ni kuma na rasa me zan yi, kawai sai na ɗauko wannan wuƙa. Kawai ni kuma sai na yanke wannan shawara ta wannan abun, sai na yanke masa wannan gaban nashi. Na yanke, ni na ɗauke shi da kaina na kai shi cikin bayi, na masa wanka, na wanke masa jikinsa. Da gurin da jinin yake zuba kuma sai na masa wanka ma duka a jikin shi.
To me yasa kika masa wanka?
Saboda da akwai jini a jikin shi, shi yasa sai na wanke masa jikin shi.
Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da wannan baiwar Allah take yi. Inda alamu ke nuna cewa ƙwarai da gaske son shi take kamar yaya. Duba ga yanayin dogon lokaci da suka ɗauka suna ta zabga soyayya har shekara 6. Hakan yana iya wahala wajen rabuwa, musamman ma ga masoya. Wata shekara 6 ba abun wasa ba ne wanda sun shaƙu. Hakan na nuna cewa ɗaya ba zai iya haƙuri da ɗaya ba. Dalilin da ya sa ta ɗauki wannan mataki. To amma menene ra'ayinku a game da wannan mataki da ta ɗauka? Shin masoya kuna gani ta yi daidai ko kuma da ta ɗau dangana ta yi tawakkali da hakan bai faru ba?
Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan iyaye a yi ƙoƙari a kiyaye irin waɗannan matsaloli da suke faruwa. Muna roƙon Allah ya sa mu dace kuma kyautata ƙarshenmu. Ku sharing na wannan.